In ka manta cewa jikinka akwai najasa, sai ka je kai sallah, sai daga baya ka tina, sallan ka tayi. Saboda hadisin wato da mai ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai mala'ika Jibril ya zo ya same shi, sai ya ce masa akwai najasa a takalminka. Sai ya cire ainihin wato najasan, sai ya cire abin sai ya cire takalmin, sai ya jefar. Da ya cire takalmin ya jefar, sai ya ci gaba da sallansa haka. Sahabbai da suka gani sai suka cire takalmansu suka wato ainihin jefar. Shikenan, sai bayan manzo Allah sallallahu ya gama yin sallah, sai yake tambayan sahabbansa, yake ce musu, me yasa na ga kun cire takalmin ku kun jefar? Sai suka ce, ai mun ga ka cire takalminka ne ka jefar, shi yasa mu muka cire muka jefar. Saboda sahabban manzo sun an umurce su su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, wato amince su yi koyi da manzon sama. Saboda haka duk abin da manzon sama yayi, to ko wasu tambaya ba, su da su yi koyi da shi su yi. To sai manzon sama sai ya ce musu, to ai ni mala'ika Jibril ne ya zo ya same ni, ya ce mini akwai najasa a takalmina na cire, shi yasa sai na cire. Daga nan dukkan daga yanzu duk wanda ya zo zai shiga masallaci ya duba ya ga a takalminsa akwai najasa ko babu, in akwai ya goge ta kafin ya shiga. To muhallin shahid a wannan, maza sama ya yi sallah da najasa a takalminsa bai sani ba, kuma da aka gaya masa ya jefar, bai sake sallan daga farko ba. Wannan shi yake nuna idan ka yi sallah da najasa ba tare da ka sani ba, sallan ka ta yi. Sannan kuma sai in kana da ikon gusar da najasan ya zama wajibi a kanka. Idan aka ce baka da ruwa a inda kake, ba inda za a yi ka goge wannan najasan, kuma lokacin sallah zai fita, to lallai dole ka ne kai sallan a haka. An ɗauke maka wannan tsarki na gusar da najasan, saboda la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ta'ala ba zai wato ɗora wa mutum ba sai abun da zai iya yi. Abun da zaka iya yi kawai shine Ubangiji subhanahu wataala ke ɗora maka. Duk abun da ya gagare ka, Allah sai ya sauƙaƙe maka. Shine ma'anan walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma iqtirari. Babu wani wajibi idan wato ba za ka iya yin sa ba, kamar yadda ba wani abu na haramun in ya zame maka lalura sai ka yi shi, kamar cin mushe, in baka ci ba za ka mutu, sai a ce halal ne ka ci. To haka nan idan baka da ikon tsarki saboda an kulle ka a wani wuri inda yake da najasa, ko ba kana wani wuri yanda ba yanda za a yi kai tsarkin, ko kura ta koro ka, ko zaki, kana saman bishiya lokacin sallah yayi, ko babu tsarkin, dole kai sallan a haka, saboda almashaqqatu tajlibu taysir, wato wahala yana jawo sauƙi. Saboda haka sai aka sauƙaƙe maka a nan. Amma in duk wannan uzurin ya gushe, kana da iko kuma kana sani, to bai halatta kai sallah da najasa a jikinka ba. Idan ka yi sallah da najasa a jikinka, to ainihin sallan ka ta ɓaci. Najasan kuma, kamar yadda muka yi bayani, ita ce fitsari na mutum da ba haya, da ainihin wadi da mazi da wato jini ko kuma giya. Duk waɗannan abubuwan najasa ne. Sai dai jini malamai sun rangwame idan ɗan kaɗan ne wanda bai wuce tabon jaki ba, wannan kai sallah da shi sallan ka tayi. Amma in ya wuce nan, to lalle sallan ka ba ta yi ba. Saboda haka zaka sake sallah. To sai malamai suka yi saɓani dangane da